Ga mu nan shigowa cikin sabon shirin nan namu na Bayajidda mai suna Bayajidda. Za ku taɓa rediyo su danna masu kira ba, sannan ku danna lamba ƙararrawa sannan ku da zarar mun ɗora. A yau bayanin mu na yau shine Hamisu Breaker ya takarkar ya sako mana sabon album ɗin na Bayajidda. A yau again har yau yana ƙara sabon shirye-shiryensa wanda zai fito mana da sabon album ɗin shi nan da ba daɗewa ba. Hamisu Breaker. Hamisu Breaker dai ya yi karkar ya ce sako muku sabon album ɗin shi na nan ba jima ba, wannan sabon shekarar. A yau dai a lokacin da muke ɗan tattauna da shi dai ya ce so yake ɗan ƙara shirye-shirye. Abin da ya sa bai fito da shi ba, yana so ya ɗan ƙara abubuwa saboda yana so ya ƙara nishaɗantar da jama'a da masoyansa baki ɗaya. Ya muku dai cewar a fahimtar ta rayuwarsa soyayya da shaƙuwa ake fitarwa da sabo da sunansu haka ake. To ina fatan alkhairi a gare ku. Amma wanda ke sabon shigowa ne a cikin wannan tasha mai albarka, ya ta karkare ya danna masu kira ba, sannan danna ma lamba ƙararrawa, za mu san da zarar mun ɗora. Su za mu kawo mu dinga kawo muku sababbin shirye-shiryenmu wanda na 'yan Kannywood ne, jarumai manya-manya da sauransu da kuma ƙananu masu tasowa. So a yau dai muke ta gabatar muku da wannan daɗaɗɗen shirin namu mai suna Bayajidda. Hamisu Breaker dai ta cewa a ƙara gaya muku ku yi haƙuri, zai sanar da ku nan da ba daɗewa ba. To shikenan, wanda dai yake da ikon cewa ya mana subscribe sannan ya danna mana lambar ƙararrawa, za mu sanar da shi da zarar mun ɗora. Nake cewa da ya ƙara yin haƙuri, yau da gobe da jibi na Allah ne. Haƙuri magani, haƙuri maganin zaman duniya. So haƙuri, in da abin da haƙuri ya baka ba, rashin sa ba zai baka ba. Saboda ya ce dai akwai mutane da yawa wanda suke ta bibiyar sai sako musu da wannan sabon album ɗin nashi. Ya ce musu to su yi haƙuri saboda yanayin halin da ake ciki. Daidai wannan lokacin na ibada ne, ana so kowa ya dinga dagewa da addu'a da sauransu. Shi so yake saura ƙiris ya sakar muku da shi ba tare da kun jigata ba, sai dai ce ku yi haƙuri ku ɗan ƙara jinkiri kaɗan. Ya sanar ku so yake gama sabon tsare-tsarensa wanda dole ne insha Allahu mutane za su ɗan bibiye sa saboda so yake samu magoya baya. Amma kafin nan, nan da ba daɗewa ba ya ce cewar bayanai yake yi a hankali a hankali, yana so ya ƙara samun sababbin shirye-shiryensa. To shi ne, wassalam, ina muku fatan alkhairi. Amma kar ka manta dai in kai sabon shigowa ne cikin wannan sabon tashi ta mai albarka, ka taƙarƙare ka danna masu subscribe sannan ka danna lambar ƙararrawa. Za mu sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shirye-shiryenmu masu daɗi.